Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar da su a yau inna Alhamis, muna 30 ga watan Rabiul Awwal, wato watan Maulidi, hijirar fiye halitta daga Makka zuwa Madina shekara na 1446, wanda ya daidai da ranar wato 3 ga watan Oktoba, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga cikakkun labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar Firaminista, inda a wannan rana ta Alhamis ne Firaminista shugaban gwamnatin majalisar CNSP Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranci buɗe zaman taro da yake a matsayin karo na biyar da ake gudanar da shi a cikin ƙasashe mambobin ƙungiyar UEMOA. Zaman taron dai an shirya shi ne da zumuwar wayar da kan al'umma, musamman ma zaburar da al'umma na ƙasashen kan amfani da kayayyaki da ake sarrafawa a cikin gida. A jawabin Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine gaban mahalarta wannan taro yayin so mu buɗe zaman taron, Firaminista ya yi amfani da wannan dama domin ma al'umma tuni kan ƙoƙarin da gwamnati take yi wajen bunƙasa tattalin arziki, musamman ma akan wannan fanni da al'umma suke ƙoƙarin ganin cewa sun yi ba da nasu nazari da ƙoƙarin su kan baiwar da Allah maɗaukacin sarki ya ba su na gudanar da kirkire-kirkire domin 'yan ƙasa su yi amfani da su. Yayin da ko su daga nasu waje wanda aka yi domin su, musamman ma shugabannin kamfanoni na wannan ƙasa ta ta Nijar irin su Alhaji Sarakatu Hammo, babban daraktan wato SKT Tuyauterie, da yake a matsayin wanda ya halarci wannan zaman taro, ya bayyana cewa a shirye suke domin ganin cewa sun kama ma gwamnati domin ɗaukar ma'aikata da rage zaman kashe wando. Ga abin da yake cewa gaban manema labarai.
Lalle abin da muke so ya samu, domin idan ana tara mu ana nuna za a kama muna bisa kan aiki na kamfuna, buɗe kamfuna a Niger shine industry. Kamar yadda na gayi, muna da izin da ke da suna SKT Tuyauterie. Mun fara da mashin guda, yanzu muna da mashin takwas da muna yin kayayyaki kala-kala. Kenan idan 'yan ƙasa su ma suka ga abin da muka yi, sai su ɗauki wani fanni wanda ba irin namu ba domin a samu kaya iri-iri a cikin ƙasanmu. Ana ƙera su a nan, ba sai an tai wani wuri an ɗauko su ba. A gaskiya mutanen da ke aiki tare da mu suna da yawa ƙwarai, kuma muna zaton abokanmu da suke da niyya kafa kamfuna su ma za su ƙara taimaka ma matasa domin su samu aikin yi. Kuma aikin kamar formation ne, kana yi kai ma kana ƙara ilimi, gobe sai ka buɗe naka ka kama ma wani. Abin da muke so ga gwamnati shine ya kama ma mutane kuma a yi sensibilizan su ga yanda za a kama musu. Kamar da can akwai avantage da ake badawa, shine wanda ana iya hidda ma masu kamfuna kamar droit de douane da wasu avantage, wasu tax da ba su biya domin su buɗe kasu wahala su gane ma aikin, sa'an nan daga baya su fara biya.
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah. Muna zaman ke tattali ga gwamnati kama muna wanda mu zamanto abin ga muna huta da shi waje. Saboda nan cikin gida bai ke ne san a san shi, ko da ke sun ba suna yi suna bakin ƙoƙari, alhamdulillah, amma ya kamata a san da shi cikin waje. Nan bakin cikin gari, nan cikin ƙasa dai alhamdulillah muna godiya. Ya kamata a tallafa mana muna huta da shi waje don mu ci unhwanin abin.
Muna so yanzu gwamnati shi ƙara taimaka mana, ya ba mu ƙarfin gwiwa. Oh, ana ce ana bara, ana kame kamen mutane. Yanzu mu ba mu son bara, aiki na muka na hannu. Muna tirikotaji, muna dara, muna yin kwamfilin ne, muna yin sabon likidi, muna turare da sabuni na wanka. Don muna yi. Don saboda mi an ce ana bara, ana kama mutane, mu ba mu bara. Ba mu bara, muna dai aikin hannu. Aikin hannu nan da muka yi kuma muna so a taho a sayi. Dan ko mun yi shi, abin daga sa ma ana ce mutane na bara. In ka yi aikin hannu, ka zai ka zuba shi ga ini. Ba ka samu abin da ka saida ba, balle ka zo ka ci da iyalinka.
Ba mu so gwamnati ya gan mu yadda kamar dai ana ta kama kamun mutane cin nan, mu ba irin suke ba.
Muna so mu muna yin aikinmu ne don mun yi koya aikinmu tun da wuri, mun yi koya aikinmu tun da cikin karhinmu, mu ba mu cikin aikin yawake yawake. In mun yi aikinmu muna so ko a taimaka a zo a saye. A zo a saye. Dan an saye sannan muke samu karhin gwiwa, sannan muke yin wani kuma mu samu sai mu riƙe kanmu, mu riƙe gidajenmu da diyanmu.
Wasu daga cikin mata masu fama da nakasa kenan kuka saurara, waɗanda suka kawo tasu kasuwar baje koli yayin wannan zaman taron da ke gudana a nan Mahatma Gandhi, da fatan waɗanda aka yi domin su sun ji kuma za su shahi muku hawayen naku. Daga nashi waje, ministan da ke kula da sha'anin kiwon lafiyar al'umma, kwararre kan sha'anin kiwon lafiya, Kanal Manjo Garba Hakimi, a yau ina ne ya jagoranci kaddamar da wata gayya ta gudanar da rigakafi kan cutar amadari. Wannan ya biyo bayan da ranar da wato hukumar lahiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya WHO ko kuma OMS ta ware domin yaƙi da wannan cuta ta amadari. Aka haka ne abokan aiki mu suka je domin gani da idanunsu, kuma sun sho mana ƙarin bayani ta bakin Dr. Madam Isa Bibata, tana ɗaya daga cikin masu yaƙi da wannan cuta, ta yi ƙarin bayani kan mahimmancin wannan ranar.
Yaro 380 suke da wannan, suke samun wannan cutar duk shekara. Amma mutane hankalinsu ya tashi bisa kan cutar sida. Saboda shi ne ya kamata mutane su mai da hankali. Lalle cutar farar masassara, in mutum ya same ta a cikin yana lacizan takashi ko ya wuce shekara 30 ka ya same ta, yana iya samu yayi magani nan da nan, ba sai da an yi magani ba. Amma matsalar inda take, idan yaro a lokacin yarinta mutum ya ɗauke ta wajen aihuwa aka sa mai ita, nan ne babban matsala take, tunda nan ne kashi 80 da 15 a kashi 100 suke samun matsaloli na cutar anta da ake ce ma cirrhosis ko a ce ma kansa. Dan shi ne ya kamata a yi yaƙi, a yi ma dukkan yaran da aka aihuwa, a yi musu allura saboda a kare su. An ce rigakafi ya yi magani.
Idan mun je a jihar Diffa, musamman ma a ci gaba da rangadin da ministan ke kula da albarkatun noma da kiwo, Kanal Muhammad Alhaji Usman, yake yi a faɗin wannan ƙasa tamu ta Nijar domin ganin yadda damanar bana ta wakana da kuma jin korafe-korafe na manoma da makiyaya. A jihar Diffa ministan ya je kuma ya gano ma idanunsa yadda Allah maɗaukacin sarki ya nufi wannan ƙasa tamu ta Nijar da ruwa kamar da bakin ƙwarya, duk da manoma sun bayyana cewa damanar bana sai dai hamdala. Abokan aiki mu, musamman ma Alhaji Abubakar Bizo wanda ke rakiyar minista yayin wannan rangadi, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Nan muna a wata karkara mai suna Kandala da take cikin gundumar Maine a jihar Diffa, inda Hillani ke gudanar da aikin kiwon dabbobi kamar yadda kuke gani a bayana a yanzu haka. Suna wannan kiwo ne ministan albarkatun noma da kiwo Kanal Muhammad Alhaji Usman ya kawo musu ziyara ta gani da ido halin da suke a ciki. Ɗaya daga cikinsu ma ya yi muna bayani akan yadda suke tafiyar da wannan kiwo da irin albarkar ciyawar da suka samu a bana da kuma 'yan matsaloli na koke-koken da ba a rasa ba na yau da kullum. Sai mu saurara mu ji bayanin da ya muna akai.
Bana kam dai alhamdulillah mun samu ciyawa. Alhamdulillah ba mu zaman lafiya da lafiyan dabbobinmu, amma muna da rashin ruwa. Rijiyan da muke da shi ya kusa mutuwa, ya kusa mutuwa. Ruwan da muke sha dottin da yake yi, kawai in ka ga ruwan sai ka yi mamakin ruwa. Gwamnati ya tashi ya tsaye ya samo mini foraji, mu samu foraji, mu samu ruwa mai kyau.
A taƙaice dai kamar yadda kuka ji, muhimmin kiran da su waɗannan Hilani makiyaya suke yi ma gwamnati shine ai ƙoƙari a sama musu wurin shayar da dabbobinsu, a yi musu forage a gyara, saboda ruwan da suke sha a yanzu ba su da tsafta, suna kukan ka a tai dabbobin su haɗa cikin matsala ta cututtuka iri daban-daban. Kenan idan suka samu mashayar ruwa mai kyau suna ganin cewa kiwon zai bunƙasa. Haka zalika sun yi kira gwamnati ta ƙoƙari kuma ta ci gaba da tallafa musu da abincin dabbobi kamar yadda aka saba saboda bunƙasa kiwo a wannan ƙasa tamu ta Nijar. Nan muna unguwar Aritibbo, wani yanki daga cikin gundumar Mai Nesa Ruwa inda ake gudanar da noma kamar yadda kuke gani. A halin yanzu ma manoman suna ƙoƙarin kakace amfanin gona, abin da ya shafi wake da hatsi, sai dai dawa Ga ta nan bayana da kuma sauran wurare a cikin waɗannan gonaki, ita bata ida ba, amma bisa dukkan alamu ita ma dai a shekarar bana za a samu amfani sosai da sosai, saboda ta yi kyau, ta yi kanu manya-manya, kuma su kansu suna cike da farin ciki da murna ganin irin wannan albarka da suka samu a bana. A hirar da ta haɗa mu da waɗannan manoma, sun bayyana mana cewa a bana dai kai sun samu ruwa sosai. Bayan ruwa kuma, dukkanin waɗansu matsaloli da suka shahi ƙwari waɗanda ke iya lalata amfanin gona, su kai a nan ba su same su ba. Amfanin gonan su lahiyar shiras, kuma sun soma kakace shi kamar yadda kuke ganin shi a yanzu, kuma suna fatan abin da ya saura shi ma zai kai ya nuna har a hidda shi ba tare da ya fuskanci wata matsala ta lalacewa ba. Bayan an kammala waɗannan ziyarce-ziyarcen ne gwamnan jihar Difa, Janar Ibrahim Bagadoma, ya yi wannan tsokacin.
Wannan abu ya samu ne dalili na farko, Allah ya yi niyyar ya ba mu damuna mai albarka, ya ba mu ruwa wanda daidai ƙarfinmu, wanda ba su gabce ba, kuma ya shimfiɗa su ko'ina tun daga arewa har kudu, tun daga gabas har yamma. Dukkan manoma da suka yi noma bana, aƙalla kashi 86 za su samu albarkacin noman da suka yi har ba iyaka. Bayan haka, in aka yi zancen kiwo, to lalle ciyawa ta fito ko'ina, har ma inda bata fitowa, daga nan wurin har zuwa Ungurti, ciyawa ko'ina, alhamdulillah. Muna ma Allah godiya, muna kuma kiran jama'a da Allah, wannan albarka da Allah ya mana, ya kamata kal a yi ɓanna, a yi amfani da shi don ya zamanto mutanen Nijar sun yi amfani da wannan, ba a kai shi wani wuri ba a saida ko a bazarar da shi. Mutane su yi tattalin wannan abinci da Allah ya ba su, ya ba dabbobinsu. To, bayan haka muna tsammanin tunda ciyawa ta samu, kuma duk wani wurin da ya kamata bisashe su je neman ruwa, ruwa ya taru a wurin. To muna tsammanin je kai da kawowa ma da makiyaya suke yi bana zai rage. In an yi haka kuwa, ai kaga an rage faɗa tsakanin manoma da makiyaya. Don saboda makiyaya wani bi neman abincin dabbobinsu ko neman ruwa sukan ƙetare iyaka kamun makiyaya su kwashe albarkacin gona. Wannan yana kawo mana matsala, hal ana samun rasuwar mutane da yawa. To muna tsammanin bana wannan kai da kawowar za ta rage, saboda duk inda makiyaya suke, inda suka saba yin kiwo da bisashensu cikin wannan dajin, Allah ya shimfiɗa albarkashi. Na biyu, hallo zuwan da suke yi kogin tafkin Chadi shi ma zai rage, don saboda wajen kun sani sarai cewa yana da matsalar tsaro. Akwai 'yan bindiga daɗi da suka mamaye wajen, suna nan sun sa ido, da sun ga dabba ko ta wace ce sai su kama. To muna tsammanin duka wannan Allah bana ya yaye ma makiyaya. Harka kuma ta wajen manoma, gashi nan mun zo dajin Maine, kun gani da idon, ga dawa, ga hatsi, ga gujiya, ga wake. Wannan bayan mu nan da kuke gani ga riɗi. Mun tardo har ma ana roro, ana kala. Abin da ya saura kalar dawa, tunda ita bata ida nuna ba, kuma da roron gujiya shi ma lokacin bai idasa ba, amma wake da hatsi da riɗi duk an kwashe su. Sai mu ce alhamdulillah. Mun gode ma dukkan malamai da sarakan gargajiya da dukkan jama'a da suka yi fatan Allah ya ba mu damuna da mai albarka. Allah ya amshi roƙonmu, ya ba mu damuna mai albarka. Abin da ya saura gare mu, mu yi tattalin abin da muka samu. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, wannan abu ya faru ne don saboda su jami'an tsaro da gare mu sun yi ƙoƙari har ba iyaka ganin cewa makiyaya sun zamna lahiya da dabbobinsu. Wannan sace-sace da ake yi musu, sun kare musu wannan.
Manoma sun tafi gona, sun yi noma, sun yi shibka, sun yi noma, sun yi kala cikin kwanciyar hankali. Muna gode ma jami'an tsaro, kuma muna fatan za su ci gaba da wannan sadaukar da kai da suka yi don saboda ƙasar mu ta zauna lafiya, don saboda su kare jama'an Nijar, su kare albarkacin da Allah ya ba su na gona. Muna gode ma sarakan gargajiya da malamai da dukkan jama'a da suka ɗaga hannu suka yi roƙon Allah, suka hana idan su barci don ganin cewa kwanciyar hankali ta tabbata a cikin wannan ƙasar ta. Muna fatan za su ci gaba don saboda ai ba bana ba kaɗai ake wa, akwai baɗi, akwai baɗin ya zawa insha Allah. Saboda haka muna kira gare su cewa kal a gaji, a ci gaba da yin wannan roƙon Allah.
A ƙarshe mu sanar da ku cewa a raskunar da ya buga a ƙarshen waɗannan ziyarce-ziyarce, ministan albarkatun noma da kiyo Kanal Muhammad Alhaji Usman ya yi amfani da wannan dama domin aika gaisuwa ta ta'aziyya zuwa ga abokan aiki da kuma yallan Laminu Mai Yara, wani jami'i ne na ofishin gine-ginen gandari na Onaha wanda Allah ya wa cikawa a sanadiyar wato ruwa da suka ci shi na Komadugu a lokacin da ake ƙoƙarin ƙetare ruwan zuwa gonakin shinkafa inda ake gudanar da ayyukan babban gandari. Lamin Mai Yara, Allah maɗaukakin sarki ya karɓe ka da gafara, Allah ya sa aljanna ce makomarka, mu kuma da muka saura, in ji ministan, Allah ya sa mu cika da imani.
Daga nasu waje, gidauniyar tanta FSSP na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa na gabas da na yamma. Wannan kuma domin karɓa kiran shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier General Tchiani Abdulrahman da ya yi zuwa ga dukkan al'umma da kowane ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya ba da nashi gudunmuwa don taimaka ma al'umma da ke cikin halin kakanikai, wato 'yan raba naka wadata mu, da kuma saka su a fannin tsaro. A ranar jiya wasu daga cikin waɗanda suka yi abu a zo a gani a nan babban birnin Yamai sun mika nasu gudunmuwa zuwa ga hannun shugabar wannan gidauniya, Madam Bara Hajja Rakiya. Ga abin da wasu daga cikin waɗanda suka ba da nasu gudunmuwa suka bayyana wa manema labarai.
Sunana Alhaji Haya Isuf Maitar Tayar. Yau Allah ya kawo mu nan ƙungiya wannan ta sojoji da muka zo mu kama ma mu ma abin da suke yi. Mun zo mun kawo gudunmuwanmu Foyer Arzika. Santar Foyer Arzika dama abin da ta saba ne wannan abin. Mun zo mun kawo gudunmawar yara wanda uwayen suka mutu sojina, mun kawo musu burus na mutum 10. Za a koya musu ɗinki na tela da na sirfani, shine ake ce ma buroderi. Abin da ya kama wannan da za a muka zuba ma yaran nan miliyan 6 ne. Shine in suka Allah ya sa suka yi da formation ɗinsu, kowanne zan mu bashi kaya wanda zai je ko da a zauren gidansu ne zai buɗe atelier ya dinga ɗinkin shi insha Allah.
Sunana Hawa Garba Abdu. Mu ne matasa wanda muka diba muka gani ya kamata cewa matasa yau in ƙasa ta ci gaba mu ne muka ci gaba, tunda mu ne matasa, mu ne manyan gobe. Don yasa muka kawo shawara, mun kai kimanin akalla mu 10 da muka haɗa hannu a cikin hannunmu domin mu ma mu kawo namu taimako a Fonds de Solidarité. Shine yau muka ce mu ma rana ce wadda muka fudata mu ta kanmu musamman domin mu kawo gudunmuwanmu. Gudunmuwanmu ba da yawa ba ce ba, kaɗan ne muka kawo jika 8. Amma in Allah ya yarda muna so a ce kahin rana mai zuwa mai kamata yau Laraba, in yadda da muke so ne muka samu jika 8 kin nan a ce mun rabanya ta a gida 10 mun kawo gudunmuwanmu. Ina ba da kira ga matasa 'yan uwana, kar ku zamna gida ku ce wai ba mu da kuɗi. Ita gudunmuwa ba ta da karamta. Ko menene ka kawo ƙasar ka ce ka kawo ma. Balle mun samu shugaba ga ta nan mai dariya kullum murmushi take, ko dala ka kawo sai ta maka dariya. Mi zana kaka kawo.
Ina muku godiya da jinjina da aiki da kuna nan yi da kasanmu, da muna baka fatan alheri da Allah ya kama mu, Allah ya taimaka mu, Allah ya ba mu zaman lafiya. A gode mu General Tchiani ya ce ina nan gode mishi kore kore.
To madalla masu kallon mu da sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau, sai kuma gobe da yarda mai duka abokan aikin mu za su zo ɗauke da su bi labarai fula. Amma a hali yanzu a madadin Ibe Ibrahim da ya haɗa hotunan, ni kuma na shirya na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Jibale da Bagi nake fatan Allah mai kowa mai komi ya sake sada mu da alherinsa. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum.